Bismillahirrahmanirrahim. Auren fansa kashi na uku. Bayan kwana 2 ranar suna, yarinya ta ci sunan mamanta marigayiya Amina. Daman ba wani taron suna da aka yi, wani taro ma ana zaman makoki. Amina duk da tana jaririya, Allah ya zuba mata haƙuri. Ga ba ta kuka sosai, sai dai idan ta ji yunwa ko wani abun na damunta. Kamanninta sak na mahaifiyarta ta ɗebo, hatta gashinta irin nata ne lub-lub. Hasken ne kawai bata ɗebo ba, saɓanin marigayiya da take fara tas kamar yayanta Hamza. Amma Amina bebin ita ba fara bace tas. Sai dai tana da kyau duk da bata da haske. Ana ganin kyawunta idan ta buɗe idanunta ta kalli mutum. Zaka gansu manya ne farare tas. Bayan 'yan kwanaki, a lokacin Amina ta yi kwana 20 cif a duniya. Goggo ta kira Hamza da Bilki gidanta akan cewa tana son magana da su. Bayan sun iso suka gaisa da Goggo, ta ɗauki Amina da ke kwance kan gado tana bacci. Ta miƙa wa Hamza ita tana murmushi ta ce, Hamza, kamar yadda ka sani, marigayiya ta baka amanar riƙon Amina, kuma ka ɗauki alƙawarin hakan. Don haka yau na damƙa maka Amina a matsayin ɗiyarka halak malak. Da fatan za ka riƙe ta bisa amana. Sai kuma ta juya ga Bilki ta ce, Bilkisu, ga amanar Amina nan. Ki riƙe ta amana saboda kar ki manta marainiya ce gaba da baya. Idan har kika ci zalunta, Allah zai yi mata sakayya. Hamza ya ce, Insha Allah Goggo, kar ki damu. Ina ƙaunar Amina kamar 'yar da na haifa. Haka nake jin ta a raina. Insha Allah za mu riƙe ta amana. Allah ya taya mu riƙo. Amin, Goggo ta ce, daga cikin dukiyar da mahaifinta ya bar mata, a ciki ake siya mata su famfas da su madara, sai kayan sawa da sauran abin da ba za a rasa ba. Amma ba kasafai nake amfani da kuɗi ba, sai dai idan ba kuɗi a hannuna. Amma tun da yanzu za ta dawo hannunku da zama, shi yasa zan damƙa maka kuɗaɗenta a hannunka. Ka adana mata ko ka juya mata su, duk yadda ka ga ya dace. Jiki a sanye Hamza ya ce, Insha Allah Goggo. Daga haka Goggo ta tashi, ta haɗo kayan Amina tas, sannan ta kira mai gadinta ya saka cikin mota. Sai da suka ci abincin rana sannan suka koma gida, inda ko a mota Bilki ce ta riƙe Amina. Sannan ga mamakin Hamza bata nuna komai ba, har rungume ta tayi tana faɗa wa Hamza. Ɗiyar ta shiga ranta sosai. Ba ƙaramin sanyaya mishi zuciya hakan yayi ba. Duk wata fargaba da ke ransa ta kau. Yadda ya ga Bilki na tarairayar Amina kamar 'yar cikinta. Bayan sun koma gida da daddare, Bilki ta haɗa ruwan zafi ta yi ma Amina wanka tas, sannan ta shirya ta a cikin kayan bacci. Wando emerald pink wanda ta yi mata kyau. Gashin bebin ya wani irin fam ɗin nan, sannan duk da haka a nannaɗe yake gwanin kyau. Bayan ta gama, ta haɗa mata madararta ta bata ta sha ta ƙoshi. Sannan ta jijjiga ta ta yi bacci duk akan idon Hamza wanda yake mata kallon mamaki. Abinda bai yi zato ba yau gashi Bilki na yi. Bayan ta jijjiga Amina ta yi bacci, zuwa ta yi kusa da Hamza tana roƙon gafarar abubuwan da ta yi masa. Bai gaskata ba sai da ya ga Bilkisu na kuka sosai tana roƙonsa. Take ya yarda da nadamarta, don haka sai ya yafe mata suka shirya. Haka cikin dare da Amina ta yi kuka, Bilki za ta tashi ta bata madara har ta koma bacci. Gashi sam bata kukan dare. Yunwa kaɗai ke tashinta da kuma an bata madara za ta koma, shi kenan kuma sai asuba. Da safe ma haka ta yi mata wanka tas ta bata madararta. Ko da wasa Hamza bai yi tunanin za a samu wata matsala ba daga gurin Bilki. Don haka sai ya saki jikinsa ya manta da maganar ƙarin aure. Duk sanda Hamza ke gida to Amina na hannunsa yana yi mata wasa. Yana ce mata Mina, ya bata madara, ya canza mata famfas, ya mata tsarki. Sannan ya jijjiga ta har sai ta yi bacci. A haka har sunan ya bi ta, don Hamza Mina yake ce mata idan yana yi mata wasa. Watan Mina 5 amma ta zama wata irin ƙatuwa, ta yi nauyi sosai. Da ƙyar ake iya ɗaga ta. Ga ba ta wasa da abinci, komai ci take yi, sai daɗa kyau take yi kullum. Hamza na matuƙar nuna mata kulawa, kullum yana manne da ita, especially weekends, ranar da ba aiki. Baya zuwa ko ina, zai zauna gida yana kula da Mina, sannan komai yana siya mata daidai gwargwado. Bai taɓa nuna gazawarsa ba. Tsaye yake kai da fata wajen ganin Mina ta taso cikin ingantacciyar rayuwa. Watan Mina 7 daidai Bilki ta samu ciki. Allah cikin ikonsa cikin baya bata wahala. Murna haɗi da godiya ga Allah suka yi ba adadi. Zo ka gaza kwaɗi da rawar kai a wurin Bilki. Tun cikin bai tasa ba ta fara siyayyar kaya kamar hauka a ɓoye. Ta san Hamza zai bata kuɗin idan lokaci ya yi, amma tsabar son abin duniya ya sa ba ta iya haƙuri. Ko kuma ta ɗauka idan ya ajiye, da yake bai taɓa tunanin tana yi masa sata ba.
Shi yasa bai farga ba, sai dai idan ya ga kamar kuɗaɗen ba daidai ba, sai ya yi tunanin yadda aka yi ya kashe su. Faruk ne kwance bisa gadonsa na alfarma, ya yi rubda ciki, yana game cikin system ɗinsa. Sai yanzu na ƙarewa ɗakin nasu kallo, colour ɗin ɗakin dark da light blue ne, hatta gadon blue ne da bedsheet ɗin da ke shimfiɗa a gadon. Gefe guda kuma study table ne, shi ma blue. Sai cikin wata ƙatuwar box kayan wasansa ne, wanda mafi yawa na fi hango jirgin wasa kala-kala. Hatta gadonsa jirgin wasa ne ya kai biyar a gefensa, ɗaya kuma a hannunsa. A raina na ce, to shi kuma son jirgi yake yi? Momi ce tsaye a bakin ƙofa tana kallon sa kafin kuma ta ƙaraso tare da zama a kusa da shi ta dafa shi. Jiyo waye yana kallon ta kafin ya ce, "Momi na." Murmushi ta yi tana shafa kansa. Sannan ta ce, "Faruk, ya naga kana game? Ba na ce ka zo ka koyi hardar ka ba? Ba gobe za ka bayar ba Islamiyya?" Murmushi ya ce, "Na yi, Momi." "Anya Faruk?" "Allah, yanzu na gama." "Okay, zo mu je mu dinner. Daddy da Anisa suna jiran mu." Okay ya ce yayin da ya ɗauki jirginsa ya bi bayan momin. Kan dining suka nufa inda Daddy da Anisa ke zaune suna labari har da dariya. Zama suka ita da Faruk da Daddy ke yi musu hira a yayin da momi ta zuba wa kowa abincinsa. Wurin kuma ya tsit, sai ƙarar spoons kake ji. Anisa ce ta katse shirin ta hanyar jefo wa Daddy tambaya. "Daddy, idan na girma me zan zama?" Daddy da ke shirin kai loma a bakinsa ya dakata yana kallon Anisa kafin kuma ya ce, "Anisa kenan, duk abin da kike so shi zaki zama ai." Anisa ta yi dariya. "Ni ba na so na zama komai, na fi so na shiga aljanna." Kowa a gurin sai da ya mai da hankalinsa gare ta kafin kuma Momi ta ce, "Insha Allah za mu shiga aljanna, kin ji ko?" Momi ta ce, "Abban Faruk, ya batun baka manaja ɗin? Ko sun fasa ne?" Murmushi Daddy ya yi, "Ba fasawa suka yi ba Rima. Sai sun duba cancanta kafin su bada. Idan na dace a bani manaja, za su bani. Idan kuma wani ya dace a bashi, za a bashi." Murmushi ta yi, "Haka ne kuma, ni dai fata na Allah ya baka sa'a a dukkan lamarinka." Ya ji daɗin addu'ar matar tasa ba kaɗan ba, abin da ke ƙara masa santa kenan. Kullum cikin yi masa addu'a take yi, yana murmushi ya ce, "Amin ya Allah Rima. Ka da ranar da za mu tafi Disney World ɗin kuwa?" Daddy ya sha cup ɗin apple juice kafin ya ce, "Eh, zuwa upper week da in Allah ya yarda. Insha Allah lokacin su Faruk sun gama exams a Islamiyya." "Yay, Mommy, Disney World za mu je da gaske?" Mommy ta yi murmushi. "Eh mana mamana, ko ba za ki ba?" Anisa ta zumburo baki. "O'o, ni zan je." Faruk ya ce, "Kalle ta. To ba za a je da ke ba." Anisa ta saka kuka. "Daddy, wai ba za a je da ni ba?" Daddy ya yi murmushi. Ya isa ce ba za ki ba? Ai ke ce head ɗin tafiyar gaba ɗaya ma. Za mu iya barin sa amma ke ba za mu bar ki ba. Gwalo ta yi wa Faruk tana share hawayenta. Faruk ya sa dariya, Anisa ta sa kuka. "Momi, kin ga ya Faruk na yi min dariya ko?" Momi ta harari Faruk. "Za ka fara ko babana? Me yasa kake son ganin kukan ƙanwarka ne?" Dariya yayi, "Au, dariya ma na baka Faruk? Ba za ka bata haƙuri ba?" Ya buga ƙafa. "Wannan 'yar yarinyar zan ba wa haƙuri? Tab, ba zan bada ba." Daddy ya ce, "Just say sorry, Faruk. You know she won't stop crying unless you apologize." Mommy ta ce, "Oya Faruk, now." "Okay, sorry." Take ta bar kukan inda kuwa ta ci gaba da cin abincinta kafin kuma ta kalli Daddy. "Daddy, zan sha ice cream." Mommy ta ce, "Me na ce miki akan zaƙi?" Turo baki Anisa ta yi. "A'a, ni zan sha." Mommy za ta ƙara magana, Daddy ya ɗaga mata hannu. "Ba ruwan Kirima, zan siya mata ice cream." Anisa tashi ta yi da gudu ta wuce falo tana tsallen daɗi. Dariya Daddy yayi, Momi na taya shi ta ce, "Anisa kenan, ba dai rigima ba." Daddy yayi dariya, "Lokaci ne, ke ma kin yi naki ai." "Daddy, Faruk yana gurin." Dariya yayi, "To sai me? Sai na faɗa abubuwan da kika yi ai." Da sauri ta tashi tana faɗin, "Haba Daddy." Dariya yayi, "Kina tantama ne? Bari ki ga." Kafin ya ƙarasa ta yi sama da sauri tana dariya. Daddy ya tashi ya bi bayanta. "Guduwa kika yi, Rima?" Faruk tsayawa kallon siya yana dariya, cikin ransa ya ce, "Allah ka ƙara haɗa kanmu, what a lovely family." Mina na zaune a kan kafet tana wasa da abin wasanta, haka kawai kuma sai ta sa kuka. Bilki da ke zaune saman kujera tana shan rake, tana kallon wani movie. Kukan Mina ya cika mata kunne. Tsawa ta daka mata, "Ki dala ki mana shiru. Yarinya sai shegen kuka? Haba, abin ka ga yaro." Wannan tsawar da aka daka mata ya firgita ta, ya sa ta ƙara fashewa da wani irin kuka. Haushi ya cika Bilki ya sa ta tashi ta shigewar ta ɗaki. Ta bar Mima nan na ta faman kuka kamar za ta shiɗe. Mina ta yi kuka baiwar Allah har ta gaji. Nan ta kwanta ƙasa ta yi ta ajiyar zuciya har baccin wahala ya kwashe ta. A nan Bilki ta kwanta a ɗaki tana jiyo ƙarar shigowar motar Alhaji. Da sauri ta fito ta zo ta ɗauki Mina da ke a ƙasa ta rungume ta tare da zama kan kujera tana jijjiga ta.
Haka Hamza ya shigo ya same ta da murmushi a saman fuskarsa ya ƙaraso. Yana zama Bilki ta kalle shi, "Sannu da dawowa, Alhaji." Murmushi ya ce, "Yauwa, sannu da aiki, Bilki. Mina bacci ake yi ne?" Murmushi ta yi, "Eh wallahi, yanzu ta gama rigima sai na jijjiga ta ta yi bacci." Murmushi ya yi, "Mina kenan. Ai ba ta da rigima ma. Kila dai baccin take ji dama." Yaƙe ta yi sosai, "Ai Mina baiwar Allah ce, ba ta da rigima." "Haka ne, Allah ya raya mana ita." "Amin," ta ce, ya ce, "Bari na je na watsa ruwa, na gaji." "Ok, sai ka fito." Tana ganin shigewarsa ta kalli Mina ta ja dogon tsaki. Sannan ta je ta kwantar da ita a ɗakin ta kan gado. Bayan Alhaji ya gama wanka, suna zaune a kan dining suna cin abinci. Ya kalli Bilki ya ce, "Bilki, a gaskiya ba abin da zan ce miki sai dai na ce Allah ya saka da alkhairi akan aikin ladan da kike yi. Allah ya baki lada." Ta kalli Alhaji ta ce, "Haba Alhaji, me na godiya? Ai yi wa kai ne. Kuma ma Mina kamar da yanda na haifa haka na ɗauke ta. Idan har kana yi min godiya sai na ji kamar baka ɗauke ta a matsayin 'yar ciki na ba." Yayi murmushin jin daɗi. "Wallahi ko kusa ba haka ba ne. Kawai dai na yaba da ƙoƙarin ki ne." Dariya ta yi, "Allah sarki Alhaji. Dama madararta da famfas sun ƙare. Shi na ce ya kamata a ba da a siya mata wasu. Wannan ba damuwa ba ne, zan baki isasshen kuɗi ki siya mata wanda zai isa. Na ga kamar ta fi son madarar ma akan abinci." "Eh, haka ne." Bayan sun gama ya ɗauko kuɗi har 10,000 ya bata. Amsa ta yi ta ce, "Shikenan, zan je na siya mata. To ko ki bari idan na fita na siyo mata." Da sauri ta ce, "Kai haba kai kuwa, ina kake da lokaci? Ni da nake gida kullum, ka bari zan siya mata." Murmushi yayi, "To shikenan." Watan haihuwar Bilki ya kama, kullum sai ta tambaye shi kuɗin siyayya. Bai taɓa hana ta ba, saboda har ga Allah ya ɗauka Bilki ta shiryu. Wata rana naƙuda ta kama Bilki gadan-gadan. Hamza ya kai ta asibiti, suna zuwa ba a jima ba ta haifi ‘ya mace kyakkyawa fara tas mai ƙoshin lafiya. Haka aka ci gaba da zaman barka, inda komai Hamza ya yi mata daidai gwargwado. Komai yana tafiya daidai, ranar suna yarinya ta ci sunan kakarta ta wurin Hamza, wato Fatima. Haka aka gama taron suna, aka watse lafiya, kowa ya koma gidansa. Sai mun haɗu da ku a shiri na gaba.